Barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Azumi yau da taimakon Allah subhanahu wata'ala a kansa za mu tattauna. Azumi ibada ce wacce take da daɗɗiya. Al'ummar da suke gabaninmu Allah ya shar'anta musu azumi, mu kuma an shar'anta mana azumi. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna. Ya ku masu imani wanda suka yadda da Allah wahidan ɗaya ne, suka yadda da Allah rabban ubangiji ne, suka yadda da Allah ilahan, suka yadda da Allah hakiman, suka yadda da Allah laɗifan, wanda da suka amince da Annabi alaihi salatu wassalam manzon Allah ne, sai Allah ya ce kutiba alaikumus siyam, an rubuta muku azumi, kama kutiba alal ladzina min qablikum, kamar yadda aka rubuta al'umma da suke gabaninku. Amma ba haka kurin aka rubuta shi ba manufa ba, sai aka ce la'allakum tattaquna, ta hanyar sa ne za ku samu tsoron Allah. To don haka shi azumi tsani ne na samun tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To tsani ko tsoron Allah shi kuma da abin da aka ce shine tsanin samun tsoron Allah, to wannan abu babban sinadari ne. Saboda me? Saboda tsoron Allah abu ne da yake da muhimmanci a gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Tsoron Allah shi ne abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya wasiya ga halitta ga baki ɗaya, ta farko da ta ƙarshe, kamar yadda Allah ya faɗa alƙur'ani, wal qad wasayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah. Allah ce mun yi wasiya ga waɗanda aka ba littafi gabaninku da kuma ku, ku ji tsoron Allah. To inda da akwai abin da yake sama da tsoron Allah, to shi Allah zai ce wasiya akai, amma babu. Haka ita Allah ya umarni ko ya wasiya a yi shine jin tsoron Allah subhanahu wataala, shine korewar abin da ake so mutum ya samu. Sannan bayan Ubangiji subhanahu wataala ita yi, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin wata huɗuba mai tsawo wuni guda da ya gama, kamar yadda shi al-Irbadu ibn Sariya radiyallahu anhu yake cewa, da muka ga huɗubar ta ba mu tsoro, mun zub da hawaye, mun kuma firgita, zuciyarmu ta raurawa, sai muka ce ya Rasulullahi, wannan huɗubar da ka yi kamar ta ban kwana naka, muna roƙonka ka yi mana wasiya wacce za mu yi wuƙar gindi da ita. Sai Annabi alaihi salatu wassalamu ya ce usikum bi taqwallahi azza wa jalla. Mun wasiya kuke so ne muku wasiya da jin tsoron Allah mai girma da buwaye. To ita ce wasiya da Annabi alaihi salatu wassalam yi wa al'ummar musulmi daga wannan ranar ila yawmul qiyamati. Wasiyar Annabi ce alaihi salamu jin tsoron Allah a cikin kowace harka. To tsoron Allah nan wanda aka ce shi Allah yi wasiya ga na farko da na ƙarshe, ita ce abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi al'ummarsa wasiya da ita. To muhimmancinta shine na farko, ita ce sanadin karɓar aiki. In ba ita babu aikin da Allah zai karɓa. Shi.
Yasa Allah ya ce innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina, daga masu tsoron Allah Allah yake karɓar aiki. Ƙabilu da Habilu lokacin da suka gabatar da ibada, 'ya'yan Annabi Adamu alaihi salam a zamanin farko, shi fatuqbila min ahdihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. An karɓa ibada ɗaya, ɗayan ba a karɓa ba. To wanda ba a karɓa ba sai ya fusata, sai ce sai ya kashe ɗayan. Sai aka gaya masa innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqina, daga masu tsoron Allah Allah ke karɓar aiki. Tsoron Allah zaka ji har yau har gobe sai da tsoron Allah aiki yake karbuwa. Idan babu tsoron Allah, Ubangiji ba zai karɓi aikin mutane ba. Sannan tsoron Allah shine ma'auni da ake samun nauyin mutum ko rashin nauyinsa. Da shi ake samun kusaci ga Allah subhanahu wataala ko nisa ga Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Wanda suka fi girma a gurin Ubangiji, suka fi nauyi, suka fi kima, su ne wanda suka fi tsoron Allah. Sannan shi tsoron Allah shine gini wanda baya rubzawa. Duk abin da ka gina shi akan tsoron Allah, to wannan yana kan harsashi mai ƙarfi, ba zai rubza ba. Duk abin da aka gina shi ba kan tsoron Allah ba, a bakin gaba yake ta wutar jahannama, zai rubza da shi. Fanhara bihi fi nari jahannam, zai afka da cikin wutar jahannama. Amma abin da aka dora shi akan attaqawa, to shine yake tafiya ya tsaya har zuwa aljanna. Sannan alqur'ani ba a iya fahimtarsa ba kuma yau mutane jagora su ga haskensa su bi shi sai da tsoron Allah. Domin Ubangiji ta alqur'ani hudan lil muttaqina, shiriya ce ga mutane da suke da tsoron Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma aljanna Allah subhanahu wata'ala ya tanade ta ne ga masu tsoron Allah. Shi yasa Allah ya ce da musari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqina. Ku yi gaggawa wajen samun rahama ga Ubangiji ta Ubangiji da samun gafara da kuma aljanna wadda faɗinta sammai da ƙasai, an tanade ta ne lil muttaqina, ga wanda suke da tsoron Allah. To sai zama na azumi shine tsani da Ubangiji ya nuna mana wanda za ka taka zai kai ka ga samun tsoron Allah subhanahu wataala. Saboda ka ibada ce wacce take babba. To tun da shi azumi tsoron Allah yake samarwa, dan ai tsoron Allah Ubangiji shar'anta azumi, to dole sai mun ga a cikin azumi akwai abubuwa. Farko dai a cikinsa akwai amana. In ana so ya wannan aikin a samu tsoron Allah, to sai an kiyaye amana da take cikinsa. Mecece amana? Shine Ubangiji subhanahu wata'ala da ya shar'anta azumi ya hana waɗansu abubuwa wanda su ne azumin. Babu ci, babu sha, babu biyan buƙatar sha'awa daga huɗu alfijir zuwa faɗuwar rana. To a nan amana take. Mutum zai iya zuwa ya koma gefe ɗaya ko wani guri rufaffe shi kaɗai, ko a ɗakinsa ya ɗebi ruwa ya ɗaɗɗaka ya sha. In an jima ya sake koma ya sha, ya fito cikin mutane ya ce musu azumi yake, ba wanda zai gane. Zai iya zuwa ya ci abincinsa. Masu iyali za su iya zuwa su biya bukatunsu na aure ba tare da an sani ba, su fito su ɗauka azumi suke. To wanda yake yin azumi da gaske to ba zai wayannan abubuwan ba. Ya kiyaye amana tsakaninsa da Allah kenan a cikin yin azumi. To wannan sinadari ne na samun tsoron Allah. Muddin mutum ya wannan, tsoron Allah ne, to ya sa Allah yana jinsa kuma yana ganinsa. Sannan a cikin azumi akwai ikhlasi, domin in kai wannan saboda Allah, ba don komai ba, ba don kiwon lafiya ba, ba don rage nauyi ba, ba don rage ƙiba ba, sai don samun kusaci ga Allah subhanahu wataala mutum yake wannan, to ikhlasi kenan. Saboda haka Ubangiji ya ce kullu amali ibn adam la, duk aikin dan adam nasa ne, illa siyam ko illa sawm, amma banda azumi, fa innahu li, shi azumi nawa ne, dan ni kawai ake yin sa. Mutum ya bar ci, ya bar sha, ya bar dukkan sha'awarsa min ajali, Saboda ni, saboda haka wa ana ajzi bihi, ni ne zan saka. Kowane aiki ana saka mutum da abin da za a saka a faɗi kaza, amma banda azumi. Allah ya ce shi kaɗai ne wanda zai saka akan azumi, saboda shi ne aka bar duk waɗannan abubuwan da su ne wato haƙiƙanin rayuwar mutum. Shi jiki na ɗan adam Allah ya tsara shi akan kullum yana buƙatar makamashi wanda zai dinga ƙonawa yana rayuwa. Mutum yana motsi, yana tashi, yana zama, yana magana, yana aikace-aikace, to dole sai da akwai abin da jiki yake ƙonawa. Me jiki yake buƙata? Ci da sha. Wannan su ne ginin ɗan adam. Tsaikon mutum ba zai tsaya ba sai da wayannan. Saboda ka ci da sha, sai Ubangiji ya ce a ba su saboda shi, kuma sai aka ba su. Na biyu kuma sha'awa ta ɗa namiji da ya mace, shi kuma abin da yake samarwa iri, duk iri na mutum a wannan yake samuwa. Saboda haka mutum ko gangar jikinsa ko irinsa, irinsa shine wane zai haifi wane, wane zai haifi wane, sulala zuri'a za ta dinga ci gaba da tafiya. To idan babu wannan irin ɗan adam ya yanke kaf. To sai aka ce shi ma wannan abin da yake da muhimmanci shi ma ka bar shi, amma ba don wata biyan buƙata ta san zuciyarka ba, ka batta ne saboda Allah a mazaunin ibada. To sai mutum ya bari, Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya masa sakamako da irin abin da zai masa. Har akwai ƙofa a aljanna, ana ce ta ƙofar ƙoshin ruwa, ba mai shigarta sai mai azumi. Ubangiji ya tanadi wannan. Sannan azumi kusan na wuni ɗaya fi sabilillahi, Allah yana toshe mutum ƙofofin wuta 70 da shi. To sannan bayan ikhlasi a cikin azumi akwai haƙuri wajen mu'amala da Allah subhanahu wa ta'ala, domin barin ci da sha da biyan buƙata, ana ganin ka ba a ganin ka, ka haƙura, kana jin yunwa kana jin ƙishirwa, amma duk kai haƙuri har zuwa lokacin da Ubangiji ya ce to lokacin azumi ya kai a ai buɗe baki ka bar shi. To akwai haƙuri kenan tare da kai a wajen mu'amalar da kake wa Ubangiji mahalicci. Saboda haka akwai koyarwa ta yadda mutum zai dinga yin haƙuri a wajen bin Allah subhanahu wataala. Daman matakin farko kamar kafar bene ce, da in za ka hau bene sai ka dinga tattaka, to daga ta farko ake farawa. To matattakalar farko ta ƙulla mu'amala da Allah subhanahu wata'ala haƙuri shine matakin farko. Duk harkar da babu haƙuri to ba za a yi nasara ba. A mu'amala tsakanin Allah da bawansa, to bawan nan sai ya haƙuri wajen bin Allah. Abinda ranka yake so sai ya ce ka bari, sai ka bari. Abinda ba ka so ya ce shi za ka yi, za ka haƙura ka yi. Haka mu'amala tsakanin shugabanni da talakawa, sai talakawa sun yi haƙuri da shugabanni, sai shugabanni sun yi haƙuri da talaka, sannan mulki ke tafiya a yi nasara. Tsakanin miji da mata, sai mace ta yi haƙuri da mijinta, sai miji ya haƙuri da matarsa, sannan ake nasara. Tsakanin yaro da ubangidansa mai koya sana'a ko wace harkar kasuwanci, sai ubangidan ya haƙuri da yaron, sai yaron ya haƙuri da ubangidan. Haka mu'amala ta koyarwa tsakanin almajiri da malami, sai malami ya haƙuri, sannan almajiri ya haƙuri, sannan aikin koyarwa yake samun nasara. Duk wata harka ta duniya ka auna ta, babu ragin ɗaka ba wacce za ka togace, in dai babu sinadarin haƙuri to ba za a yi nasara ba. To Ubangiji sai saka azumi don ya koyar da mu haƙuri a wajen bin Allah subhanahu wataala, wanda wannan haƙurin zai jage za a duk abin da za mu yi, za mu dinga yin haƙuri har mu kai ga samun nasara. Sannan a cikin azumi akwai haƙuri yin mu'amala da bayan Allah. A lokacin da mutum ke azumi ana buƙatar a lokacin ya ƙara haƙuri wajen hulɗa da mutane. Wasu ake dandana su ana azumi da an taɓa shi ice karfa ka matsanta min, azumi nake, wai zuciyarsa a kusa take. Don azumin na gaskiya ne na Allah, a lokacin da ake azumi ba fushi ake ba, tsoron Allah ake ƙarawa, saduda ake ƙara yi, Lumana ake ƙara yi, ba fusata nan da nan kowa ya taɓa a ce za a yi doke-doke a yi kaza ba. Wannan yunwar ba ita ake kallo ba. Abinda Allah ya ɗora maka na kai haƙuri da abin da yake ya ce ka yi shi kake yi, da kuma me kake so ka cimma a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala, to wannan ake. To wannan shine abin da yake cikin azumi dangane da hikimomi wanda ake son mu ƙaru da su. To sai shi azumin malamai sun kasa shi kashe uku. Akwai wanda suke kiransa saumul awami, akwai saumul khawas, akwai saumul khawasul khawas. Amma guda biyun kawai zan magana. Saumul khawasul khawas ba zan magana a kansa ba, su wannan na annaba ne da manzanni alaihi salatu wassalam. Sai kuma safwa min ibadillahi ba'dal anbiya'i wal mursalin alaihi salatu wassalam, naka ba zan magana a kansa ba. Sai biyun su suka shafe mu. Saumul awam shine azumin gama gari, shine azumin fiqihu. Fiqihu ilimi ne na zahiri, zai ɗora maka sharaɗai, idan ka cika su to wannan abin ya yiwu, in baka cika sharaɗan ba wannan abin bai yiwu ba. Amma magana karɓuwa gurin Allah ko rashin ta ba ruwan fiqihu da wannan. Shi fiqihu ƙa'idoji zai gaya maka cewa azumi daga hudowar alfijir zuwa faɗuwar rana, a wannan tazarar ake azumi. Sannan na biyu, sai ka yi niyya cewa kusantar Allah kake so za ka yi da wannan, to sai kuma ka ƙauracewa ci da sha da sha'awa. Ka ƙauracewa ci da sha da sha'awa, kuma ka yi niyya tun dare. Sannan daga huɗu alfijir zuwa faɗuwar rana, a wannan tsakanin ci da sha da sha'awa baka yi su ba, to wannan azumi ya kammala, ya cika a ilimin fiqihu, wato ya inganta, ya zama sahihi. Amma a lokacin da mutum ya bacci da sha da sha'awa, harshensa bai masa linzami ba, sirrin magana yana yin ta yadda ya ga dama, wanda yake so izaga zai zaga, wanda zai wa ƙazafi masa yarfe zai yi, wanda zai aibata zai aibata, wanda zai ci mutunci zai ci mutunci. Sannan ido baya masa shamaki, komai yake so ya gani zai saki idon ya gani. Sannan kunnensa baya masa linzami, duk abin da yake so ya saurara, yi da mutane ne, zagin mutane ne, ɓace ne, duk wani abu zai saurara, amma azumi yake. Sannan tafiya baya wa ƙafarsa linzami, duk inda ransa yake so yana azumi zai kama hanya tafiyarsa. Sannan nema zai wayi gari yaki halal yaki haram, zai tattara ya ta nema. Sannan aka zo buɗe baki sai cika cikinsa da haramun, ba ruwansa da zancen wannan halak ne. To wannan shi ake kira azumin gama gari. A ilimin fiqihu ya inganta yayi, amma wa'annan fiqihu bai shar'anta, Allah bai shar'anta cewa in mutum yana azumi yana yi da mutane azuminsa ya karye ba. In yana azumi yana yanka ƙarya, azuminsa bai karye ba. In yana azumi yana rantsuwar ƙarya, azuminsa bai karye ba. In yana azumi yana algus, azuminsa bai karye ba. In yana azumi yana kalle-kallen abin da Allah ya haramta na tsiraici da abubuwan da yake ba nasa ba, ko takarda ce wasiƙa ta wani mutum ya ɗauka, ko mace ce ta ga takardar mijinta ta ɗauka ta karanta ta aikata haram, shi ma ya karanta ta ta aikata haram, balle wani. Saboda Allah ce wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yafazu furujahum wa kullil mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yafazna furujahunna. To ido sai kalli duk abin da yake so, kunne kuma zai je ya zauna inda ake yi da mutane ake ta molanka, ya zauna ya saurara ya komai, babu inda shari'a ta ce in mutum ya wannan azumin sa ya kare. To wanda yake azumi duk yake irin wa'annan, to azumin gama gari yake, shine azumin duniya, iyakacin sa nan. A nan duniya zai masa amfani dan ba wanda zai ce bai azumi ba, kuma ba a neman ramuwar azumi a kansa. Shine azumin gama gari, ba shi da amfani a lahira ko ɗaya.
Amma malaman fiqh za su ce maka saha, ya inganta, amma ba za su ce maka makabulun ba, karɓaɓɓe. Daman fiqh ba ruwansa da karɓuwa ko rashinta. In ka cika sharaɗansa zai ce maka ya inganta, in baka cika ba sai ce maka ya ɓaci. Amma karɓuwarsa wannan a gurin Ubangiji take subhanahu wataala. Wannan shine nau'in azumi wanda kuma san mafi yawan mu a yanzu kusan irinsa muke, sai dai Allah ya sauwaƙe mana, Allah da mu kan tafarki madaidaici. To sai saumul khawas. Saumul khawas shine azumin keɓantattun bayan Allah. Shine idan sun tashi tun daga alfijir zuwa faɗuwar rana, babu ci, babu sha, ba biyan buƙatar sha'awa, tare da niyyar zatin Allah suke nufi. To a wannan lokacin da suke azumin, to harshen shi ma azumi iki. Duk kalmar da zai faɗa sai wacce ta daidai da shari'a. Ba zai zagi wani ba, ba zai yi da wani ba, ba zai aibata wani ba, ba zai yanka ƙarya ba, ba zai rantsa-rantsan ƙarya ba. Saboda haka ba kuma zai shaida ta zur ta ƙarya ba. To in yana azumi, harshensa shi ma azumi yake. Haka kuma kunnensa ba zai saurari yi da mutane ba, ba zai saurari ɓace ba, ba zai saurari waɗansu abubuwa na taɓarewa, na ɓaci wanda Allah bai yarda da su ba, wanda kunne yake ji. Duk zai kunnensa linzami, yana azumi ba zai saurari waɗannan abubuwan ba su ma. Sannan a lokacin da yake yin wannan azumin, ya tsare harshen, ya tsare idan, ya tsare kunnan. To haka kuma hannunsa ba zai taɓa abin da shari'a ta hana ba, ba zai ɗauki abin da ba halalinsa ya ɗauka ya je amfani da shi ba. Sannan ƙafar ba zai taka da ita ya je wani guri da shari'a ba ta yadda ya je ba, wurin masha a gurin aikata laifi, gurin zalunci, duk ba zai taka ya je ba. Haka kuma ba zai hau abin hawa ita fa ba, saboda ita kafa haƙƙi biyu ne da ita, ko mutum ya taka da ita ije, ko kuma ya hau wani abin hawa ita fa, duk dai haƙƙin kafa ne, ko Ubangiji kafa zai tambaya gobe kiyama. To ba zai je da kafa ba, ba kuma zai je akan abin hawa ba. Duk inda kaga ya je, to inda Allah ya yarda a je ne. To wannan shine sawmul khawas, azumin keɓantattun mutane. Suna azumi, harshen suna azumi, kunne yana azumi, ido na azumi, hannu na azumi, ƙafa tana azumi. Sannan za su iya ƙoƙarinsu wajen samun halak. In aka zo buɗe baki, za su yi ƙoƙari su ga cewa na halak suka yi buɗe baki da shi. Sannan ko ba za su yi buɗe baki har mashafa turare ba. Sannan an sha ruwa, masu azumin gama gari, to wuraren masha'a su inda ake karta, inda ake caca, inda ake masha'a, an gama shan ruwa sai a tafi. Mai saumul khawas, in aka gama azumi aka sha ruwa, to shi kuma abin da yake gabansa biyu ne. Yana ta tunani a wunin azumin ko ya yi wani abu ya sani ko bai sani ba wanda zai iya jawo fushin Allah, Allah ya rushe azumin. Saboda haka ya shiga tsoro, yana istighfari cewa in akwai abin da na yi wanda zai jawo azumi na a rushe mun shi, Ubangiji na tuba, Allah ka yafe ni, kar ya taɓa min azumi na, Allah ka adana min azumi na. Sannan zai dinga tunanin tunda ya kiyaye wannan haƙƙin na amana, bai ci ba, bai sha ba, bai biya buƙatar sha'awa ba, bai kowane irin ha'inci ba, to yana kyautatawa Allah zato, domin Ubangiji la yudi'u ajral muhsinina, yana fatan Allah ya karɓi azumin. To tunda Allah ya karɓi azumin, meye a gabansa shine godiya. Godiya zai wa Allah, su kuma in ya gode sai Allah ya ƙara la in shakartum la azidannakum. Shi yasa bayan an sha ruwa sai ga ayyukan ibada ake yi masu kyau saboda godiya ga Allah subhanahu wataala, na ana fatan ya karɓi azumi dan ya sake karawa. Ana istighfari dan wataƙila an yi wani tuntuɓe ba a sani ba, wanda in ba a yi sa'a ba zai iya rushe mutum a gurin Allah subhanahu wataala. Ubangiji subhanahu wataala sai ya kau da kai, ya jabbar abin, wato ya ɗora masa shi ya zama daidai, masa kwalliya da shi. To wannan shine sawmul khawas. Amma wancan na khawasul khawas na ce daman ba magana zan a kansa ba, wuce zan yi saboda na annaba ne alaihi salam, illa kawai haske kawai zan bayar. Sun ce in suna cikinsa suna jin wanda yake cikin aljanna bai fi su jin daɗi ba, domin a lokacin alaƙa ce tsakaninsu da Allah kai tsaye.
Shi kaɗai kawai suke kallo, ba sa tunanin abin da za su buɗe baki ko kaza ko kaza, babu wannan ko ɗaya. Wata rana na Aisha radiyallahu tana azumi, duk abin da yake hannunta sai da tarbar. Wata bai wata tana kusa da ta ta gani sai da ta Garba kaf, sai ta ce sai da azumi fa kike, ai baki rage abin da zai buɗe baki ba. Ta ce da kin tuna mun sai in ajiye, amma ba tana ba saboda haka babu sai a haƙura. To in sun tashi wannan haka sai ce kamar yan aljanna suke ji, saboda alaƙar da suke da ita da Ubangiji subhanahu ta'ala babu shamaki, haka suke ji, daɗi kaɗai suke ji, ba sa tunanin komai na ci ko na sha ko na wani abu sai madadin da suke samu a gurin Ubangiji subhanahu wataala. Wannan ba kowa ne yake yinsa ba sai su al'anbiya wal mursaluna was siddiquna, su suke iya irin wancan. Amma wannan na tsakiyar shine wanda muke fatan Allah ya sa ba shiga cikin wanda za su dinga irin wannan azumin, wanda in an yi shi an gama to abin da zai biyo baya shine attaqwa, sai mutum ya samu tsoron Allah. Shine certificate ɗin da mutum zai karɓa, shine ƙarshen lambar girma da bawa yake so Allah maɗaukin sarki ya liƙa masa. In aka liƙa mutum wannan lambar girma to ya gama samun albarka, ya gama samun alheri na duniya da na lahira wanda ba shi da iyaka. Allah ya samu na ciki. To wannan shine rabe-raben azumi da kuma masu yin azumin. To sai in taho, tunda ba daɗe azami ba, sai na komo kamar me ake so ya akan me yin azumin, mustahab na mai azumi. Na ɗaya, al'umma annabi alaihi salam an ce suna cikin alkhairi muddar sun kiyaye abu bi a cikin Ramadan. In dai suna kiyaye wa'annan to suna cikin alkhairi, suna kan sunna ta annabi alaihi salatu wassalam. To na ɗaya shine ta'jilul fidiri, gaggauta buɗe baki. In dai aka tabbatar rana ta faɗi to kar a tsaya wata nawa buɗe baki za a yi, ba a tsayawa a yi sallah, sai bayan an yi buɗe baki sannan ake sallah. Amma aka ce sai an yi sallah sannan za a yi buɗe baki, to ba a kan gwadabe da ake so na sunnar annabi alaihi salatu wassalam. Amma ba ce aka yi za a zauna a kawo abinci iri-iri da shayi da kunu da zogale ne da su ɗan wake da ƙosai da farfesu, a zauna a miƙe ƙafa a ita ce a yi awa ɗaya ne. A'a, ba wannan ake nufi ba. Ta'jilul fi'ili da ake nufi gaggauta buɗe baki kafin sallah. Na farko ana son shi buɗe bakin za a gaggauta shi ya zama da gauɗi ake yi, gauɗan dabino. Idan ba a samu gauɗan dabino ba to sai a yi da tsohon dabino irin wannan da muka saba gani baƙin nan, wanda aka riga aka nika shi aka kauɗa shi. Idan babu sai mutum ya sha ruwan randa, ruwa irin wannan kamar fiya wata, kamar irin na cikin kwalaba haka na randa dai, ruwa wanda ba haɗa shi da komai ba, ba lamurje ba ne, ba faro-faro ba ne, mutum ya samu ya sha wannan. To ne ta ce sunna. Sannan kuma an so in zai yi abin ya zama wuturi, in dabinan zai ci ya zama wuturi. An ce ya iya cin uku, ya iya cin ƙwaya biyar, ya iya cin ƙwaya bakwai. In ya ci kamar bakwai shi kenan, ko gauɗe ɗin ko kuma tsohon dabino ɗin, ko ruwan shi ma haka zai kurɓa ya haɗiya ya sha ya kuma sha ya kuma sha, shi ma so ake ya sha wato wuturi. To an samu wannan an samu sunna, an gaggauta kuma an yi wuturi, domin inna Allah witrun yuhibbul wutra, Allah wuturi ne na son wuturi a komai. To sannan in an yi wannan buɗe bakin to ana so kuma aƙibal fiɗiri addu'a bil ma'asur, wato a gurbin da aka sha ruwa, wanda ran an tambaye ni ya ce sai an sha, ana gama ka sha ruwan kai bismillah ka sha, ko ka ci dabinan bayan ka ci kuma ka sha ruwan, in akwai wani lemo ka sha, in akwai farau-farau ka sha. To in ka gama wannan to sai kuma ka ce zahabar zama'u wabtallatul uruqu wa sabatal ajru insha Allah, kishirwa ta tafi kuma jijiya ta jike kuma lada ya tabbata da yardar Allah subhanahu wataala. A wayansu ko suka ce zaka ce Allahumma laka sumtu wa ala rizqika afdartu, Allah saboda kai ne azumi, arzikinka yanzu shi na ci na buɗe baki da shi, Faghfir li ma qaddamtu ma akhartu ma asrartu ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni, anta al-muqaddimu wa anta al-mu'akhiru wa anta ala kulli shay'in qadir. Ubangiji, na roƙonka ka gafarta mu abin da na gabatar, ka gafarta mu wanda na jinkirtar, ka gafarta mu wanda ne a fili, ka gafarta mu wanda ne a ɓoye, ka gafarta mu wanda na sani, ka gafarta mu wanda ni na yi ma ban sani ba. Antal muqaddimu, antal mu'akhiru, anta ala kulli shay'in qadir. Kai ne mai gabatarwa, kai ne mai jinkirtarwa, kuma kai mai iko ne akan komai. In aka ce muqaddimu akhiru, jinkirtarwa da gabatarwa, ka inda yake a cikin halittarsa. A gida za a haifi mutum 20, amma sai zama wane ne na farko, to shine aikin muqaddim. Da hikima ya sa shi zama na farkon, da hikima ya sa wane ya zama ɗan auta. Wannan aikinsa ne a mazauninsa na hakimu. Haka in shugabanci ne, wane ne ya fara, sai bayan ya sauka sannan wane yi, sannan wane yi, to muqaddimu akhiru kenan. Kuma harkar bayi, wa'anda suka bi shi sai raga, sai gabatar da su, wanda suka yi ba sai jinkirtar da su, sai mai da su baya. To akan yi wa Allah kirari da wannan, dan shi kaɗai ne mai wannan subhanahu wataala, sannan yana da iko a komai. To wannan ita ma addu'a ce da ake son an sha ruwa sai mutum ya yi ta, ya roƙi Ubangiji subhanahu wataala. Daman gurin karɓar addu'a ne lokacin da ake buɗe baki ɗin. In ya yi wannan ka'idar da aka shimfiɗa, na biyu shine kuma sai wannan addu'ar. To abu na uku shine sahur. Shi ma daga cikin tsari na musulunci, azumin musulunci akwai sahur a cikinsa. Amma sahur sunna ce. Sahur ba a ce ya zama dole ba, in ba a yi shi ba azumi ba zai yi ba. Akwai wanda idan ba su yi sahur ba, gemai geme da su da ma'aura auren 'ya'yansa a ƙofar gida, amma sai ka ga sun ci abinci. Ka shiga gida ka tadda mace a gidanta har da jikoki, ya wance? Sai ce ai je makara muka ba mai sahur ba. Wai sun ɗauka sai an yi sahur ake azumi, in ba a yi sahur ba ana da yancin da za a ci abinci a ce kuma a tare gaba. To haka ba ne, shi sahur ana yin sa ne sunna ta Annabi alaihi salamu, kuma wato mutum ya samu tallafi na jikinsa na rayuwa, ya samu sauƙi-sauƙi na abubuwan da suka shafi azumi ɗin kafin zuwa faɗuwar rana. Don haka Annabi alaihi salam ya ce da mu mu ci abincin sahur, domin abincin sahur albarka ce a cikinsa. Ta saharu fa inna fi sahuri baraka. Ku yi sahur, a cikin abincin sahur akwai albarka. Ko ba za ka ci komai ba, ko jur'atu ma'in, ka samu makwarwar ruwa ɗaya, ka bismillah ka kurɓa da niyyar koyi da Annabi alaihi salatu wassalam, to za ka samu wannan albarkar. Ita kuma albarka, in aka ce albarka, abin da ake nufi da ita shine alherin da ba shi da iyaka. Ita ce ake kira albarka, alherin da ba shi da iyaka a gabar, yamma, kudu, arewa, sama, ƙasa, dare da rana, motsi da shiru, tunani, kallo, ji, duk alheri zai ta fita. To in ka samu abu mai albarka kai, to haka Allah zai bebe ka da wannan. Shi ake kira albarka. To a cikin sahur akwai albarka wanda Allah ne kaɗai ya san iyakacin alherin da yake ciki. Sannan kuma Allah yana sa mala'iku su dinga salati ga waɗanda suke yin sahur. Saboda haka wannan shi ma ana son musulmi mu kiyaye. Amma kuma shi yin sahur ɗin, shi kuma sunnar bayan sahur ɗin jinkirta shi. Ba a son a ce sahur 12 dare sai kurin a tashi a ce bari mai sahur mu kwanta. A'a, ana so a jinkirta shi har zuwa wato yankin dare na ƙarshe. A nan wurin ake so. Amma abin da malamai suka ce, kakai jinkirtawa da za ta kai ka zuwa ga shakku, kuma shakkun alfijir. Duk abin da za ka yi, kar ka kai lokacin za ka shiga ƙila wa ƙala, ko alfijir ya keto ko bai keto ba. Musamman yanzu da Allah taimake mu, akwai lokacai da ake fitarwa da ilimi da komai. Sa fitar a ce da ƙarfe kaza alfijir zai keto, da ƙarfe kaza rana za ta hudo. To mutum ya duba wannan sai ya samu lokacin da zai sahur ɗinsa ya gama kafin wannan gabar da aka faɗa ta shigo. Ya yi ya gama, ya huta, ya fita daga cikin kokonto, domin ya shiga cikin da amma ya ribuka ila ma la ya ribuka. To wannan shi ma yana daga cikin abin da ake so a cikin azumi a kiyaye shi. To sai abu na huɗu shine kamewa gaburan siririn magana. Magana haka barkatai, mutum ya zama sarsar mai yawan surutu.
A yi ta hira, a zauna nan a hira, a koma can a hira, amma fa ba a zagin kowa a ciki, ba a yi da kowa a ciki, ba a ƙarya a ciki, kawai surutun ne ratatata. To shi ma ba a so azumi, so ake ka taƙaita, saboda ita magana duk juyin da aka yi sai an yi sa'a, inda ba al'amur bil ma'ruf wa nahyi anil munkari ba ne, sai ta yi wa mutum rauni. Shi sa ake kiran magana ai kalamu. Shi kuma kalamu in aka bi asalin ishtiƙaƙin kalmar daga rauni ne. Ƙalli ƙadanci ake samun wanda zai magana ya shiru ba tare da yawa kansa rauni ba, sai sa'ar gaske. Shi sa ake cewa idza tamma aqalul mar'i qalla kalamuhu. In hankalin mutum ya cika to maganarsa za ta yi karanci. Wa aikin bi humqil mar'i in kana muksira. Ka tabbatar da wato ƙarancin hankalin mutum ya zo mai yawan magana. In dai zai ɗaya, biyu, uku, to in ba a yi sa'a ba sai ta cuce shi, sai ta cuce shi. To ita magana haka take, kalamu ce. Shi ko kalamu kalama, in ka bi ta ta kalibu hasit, in ta zaga ta zaga za ka tarar akwai rauni a cikinsa. Haka za ta yi, kamar wannan taguwa ce da ake cewa wata dabba da za ta fito a ƙarshen duniya, a karjana lahum dabbatan ko min al-ardi tukallimuhum. Sofiya wani sukan tafi, sun tafi akan tukallimuhum ta ne musu magana, amma masana luga suka ce tukallimuhum wato tajrahuhum, ta ne musu jurhi, sai ta nuna wani ta ce dan wuta ne, wani mai abu kaza ne, shine tukallimuhum. Za ta dinga yin jurhi, tana musu rauni, tana faɗar tsofaffin su duk wanda ba masu kyau ba. To kalamu kenan, shi sa ake son takaita shi. Ko al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkari a yau, in mutum zai ci gaba da yin sa ya daɗe yanayi, to sai ya cuci kansa, zai cuci kansa, domin yanzu nan zai furta wata kalma, ko ganin yawan jama'a ko wani abu ya zugo shi, ko shi ɗan ya zugo, sai ya faɗi wata kalma sai ta zama illa. Domin ita kalma mutum zai faɗe ta bai ba ta kulawa ba, sai ta wajabta masa fushin Allah har zuwa ran da zai gamu da Allah ɗin. Allah ya kiyaye mu. Wata kuma in ya faɗe ta sai ta wajabta masa yardar Allah har zuwa ran da zai gamu da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa muna cikin wannan arziki. So da kan ana azumi sai an kiyaye harshe daga magana satatatata kawai, amma babu sabo a cikinta, ba ta komai ba ce. Duk abin da shari'a ba ta hana ba, ba ta hana ba, ba to ba shi ake ba, wanda ta hana ba shi ake ba, kawai magana ce ta halak. Amma in ta ci gaba za ta cutatar, saboda shi harshe ba a yi shi ba sai dan ambatan Allah da yin wasu abubuwa da Allah ya shar'anta. Ni'ima ce babba, sannan da shi ɗan adam yake ɗaukaka ko da shi ke faɗuwa. Wa ka'in tara min samitin laka mu'jibun ziyadatuhu aw naqasuhu fi takallumi. Da yawa za ka ga mutum yana baka tsoro, sai ka gan shi kamar rimi, amma in ya furta kalma sai ga bai kai ya kuwa ba, saboda haɗarin harshe sai faɗi tuni. Wani kuma kana ganin sa ba komai ba, amma in ya furta kalma daga nan kimarsa za ta daga. Shine samitin laka mujibun ziyadatuhu aw naqasuhu fi takallumi. To mai hankali takaita magana ake, musamman da Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa fal yaqul khairan aw liyasmut. In babu alheri da mutum zai faɗa to ja bakin sa ya shiru. Sannan wannan a cikin azumi kenan. Sannan kuma muharramat na maganganu, su wannan a kowane lokaci ma an haramta su mutum ya yi da wani, ko ya je ya shaida ƙarya, ko ya ƙarya, ko ya ringa rantsarantsan ƙarya. Wannan a kowane irin lokaci an haramta. Amma idan ana azumi haramcin ya ƙara ninkuwa, saboda ka sai mutum ya ƙara taka tsantsan a lokacin da yake yin azumi akan wannan. Sannan daga cikin abin da ake son mutum ya kame, kamewa ga barin cutatar da mutane ta kowace fuska. Duk wata fuska da ɗan adam zai zama ya cuci ɗan uwansa abin halitta, tun yana azumi ya ƙoƙari ya kame wannan, ya haƙura, sannan azumin ya zame masa makaranta. Bayan sallah ya zama ya ɗoru akan wannan, shikenan ba zai ci gaba da yin wani abu irin wannan ba. Ya fita daga makaranta ta azumi, ya samu satifiket ɗinsa, ya kuma kama aiki, shikenan. To sai abu na biyar shine ana son yawaita sadaka da yawaita ihsani ga waɗanda suke da buƙatar ihsani.
A wannan lokacin, a lokacin ake son sasanta tsakanin mutane in sun yi saba, a sasanta su komai ya dawo daidai. Sannan sadaka ita ma a taimaka a yi, ihsani a taimaka a yi, duk wani abu da ya taso a yi shi da lumana, kar a yi shi daga ganiya a lokacin da ake azumi. Wannan ake buƙatar al'ummar musulmi mu kiyaye. To sannan na shida shine yawan karanta alƙur'ani, saboda Annabi alaihi salatu wassalam idan Ramadan ya zo yana karanta alƙur'ani shi da mala'ika Jibrilu alaihi salamu duk dare, tun daga lokacin da ƙur'anin ya fara sauka har zuwa lokacin da wato Ubangiji ya karɓa Annabi alaihi salatu wassalamu. Ana yin wato mudarasa ta alƙur'ani ko kuma ta'arud na alƙur'ani da Annabi alaihi salatu wassalam yake yi, ba dan mantuwa ba, sai dan ilmantar da al'umma cewa yin karatun ƙur'ani a Ramadan yana da matuƙar muhimmanci, da kuma tunatarwa ga al'umma cewa ƙur'ani yana da muhimmancin da ake bin sa domin a samu a kiyaye shi, kar wani abu nasa ya ɓata, a samu a kare shi. Wannan yana daga cikin abin da ake. To wannan munasabar magana ce kawai ta jawo. Wato duk lokacin da Annabi da suke wannan mudarasa da Jibrilu alayhi salam, to fa akwai kuma Zaid dan Sabit a gurin, radiyallahu anhu, Zaid dan Sabit. Saboda ka dukkan mudarasa da aka yi ya fahimce ta, ya kiyaye ta. Ta ƙarshe da aka dinga yi sau biyu a wata, kullum yau in an yi a dawo a sake da shi. Saboda haka mu'arada ta ƙarshe ko mudarasa ta ƙarshe ya santa kaf. Shi yasa lokacin da aka zo maganar rubuta alƙur'ani sai aka ce a sashi ya rubuta, ya shugabanci rubutun, saboda mai saboda shi ne wanda ya halarci mudarasa ya ji. Sannan ta ƙarshe wadda daga ita Annabi alaihi duniya ba abin da aka ƙara alƙur'ani ko aka rage. A nan ne ya san dukkan nasku ayoyin da wato hukuncinsu waɗansu suna nan amma kuma an cire su a har wato a lafazi a ƙur'ani ba a faɗa su, ba a faɗa su. Akwai su da yawa wanda da can akwai, an faɗe su, lafazinsu ya zo amma an cire su, kamar rajin da ake ka gani, wato a zani ya to zani ɗin nan, wannan an samu husanai farjimuhuma albattata jaza'an bima kasaba nakalan min Allah, wannan an cire ta. To irin waɗannan shi Zaidu yana na duk ya san ayoyin da suke akwai, an cire su, an daina, an ajiye su. Annabi ya tabbatar ga iya abin da ake san alkur'ani, to ya bi da shi ake. Sai aka ce to shine ya san komai a sashi. To zamanin sai na Usmanu radiyallahu anhu, shi ma da aka zo a rubuta shi akan mushafi guda ɗaya, sai ya ce yana ta tambaya, ayyun nasi afsahu, waye yafi mutane fasaha? Sai aka ce da shi Sa'ad ibn al-As, shine ashbahun nasi lahajatar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In dai zai furta karatu, in ba mutum yayi da gaske ba sai ya ɗauka annabi ne ke magana, sai ba wanda yake da murya irin tasa irinsa. Sai ce man a alamun nasi, waye fi mutane ilimi? Sai suka ce katibu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine Zaid dan Sabit. Sai ce falyumli sa'adun wal yaktub zaidun. Haka kurin ya ce falyumli sa'adun wal yaktub zaidun. Sa'ad ya dinga furtawa, shi kuma Sa'ad, shi kuma Zaidi dinga rubuta. Da aka suka rubuta wannan da muke karatu a yau. In an zo aka sai ce ni na ji da ni aka sai rubuta duk abin da yake nasu nasihi da mansuhi ya san su. Akhirar mudarasa da shi aka ya sani rubutun Quraish da abin da ya rubuta gaban Annabi sai ya ce in na rubuta sai ce in karanta, in na karanta in akwai wata kalma da na bari sai ce karasa kaza baka faɗa da ita ba, sai ya tabbatar masa. Saboda haka shi aka sa aka yi wannan. To wannan duk an yi shi ne wancan da Annabi suke mudarasa dan akwai mana tilawa Qur'ani tana da muhimmanci, da kuma yanda aka kiyaye Qur'ani yanda ba zai bata wani abu ya shiga cikin sa wanda ba Qur'ani ba.
To wannan larura ce ta sa na kawo wannan. Sai zikiri, shi ma ana son zikiri, harshen ka ya zama ya dausasa da ambatan Allah. Istighfari zaka yi, hailala zaka yi, tasbihi zaka yi, kai ta yi har su zama jini da tsoka. Koyaushe ga harshen ka yana fusga, ana cikin magana ba za a ji lokacin da zaka fusga ka ce astaghfirullah astaghfirullah ko la ilaha illallah la ilaha illallah. To in mutum ya zama haka shikenan Allah ya masa muwafaka, ya shiga cikin anta mutu wa lisanuka radabun bi zikrillah. Haka salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, haka istighfari. Wannan shi ma yana daga cikin abin da ake so a cikin watan Ramadan a lokacin azumi. Sai na bakwai shine itikafi. To wanda shi a nan zan tsaya ba zan magana a kansa ba, sai in Allah ya kai mu za a yi ta gaba, to sai in magana akan itikafi din, tsawonsa da yanda ake yin sa, da ladubbansa da sharaɗansa, da abin da suke warware itikafi din, da larura da za ta sa mutum ya fita daga gurin yin itikafi kuma itikafin bai karye ba. To waɗannan su zan yi in Allah ya kai mu wannan ƙadarin da ke fatan Allah ya sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.